Ta zama alaƙa da wani zamani. Kafin fara wannan taron,
Muhammadu, kana da mic? Eh?
A cewa waya yanzu ta kusan kowane maza da waya, mata da waya, mata da waya. Abubuwa a cikin waya, rashin kunya. Wasu abubuwa a cikin waya wani bai damuwa da shi cewa kuma Allah ce ya yi karanta aya, Allah zai tambaya game da shi. Ya zo kan gaba, ya zo kan tsari da yi ma ‘yan uwa sabis daidai da yadda ya kamata su yi.
Kashe wannan kai, kashe wannan. Kashe wannan.
Allah ya mai rayuwa.
Wanda za ka kashe.
Da sunana Hussein yana iya ansa masa. Don haka ɗana Abubakar Hassan ko ita Abubakar Hussein. Da ya duka na da wanda gabatar da wannan kasida. Sai aka ce gyarawa da tabbatar da sahihan bayanai. A tsakani da Allah, wani shi dai kawai ya hau social media ne. Kai daga karanta wani rubutu sai ka je ka dawo ka gane ma me ake nuhi. Shi dai kawai ya saki rubutun, yana hanzari a ce abin nan daga gare shi. To sannan kuma mu abin da kamar da shugaban malamai ya gama bayani yanzu, ko naku da yake huska addini ne, caption ma in za ka yi, ai ma'ana abin da za ka gabata ya zama faɗakarwa, yana buƙatar abin da zai jawo hankali a ƙa'idance da rubutun, sannan ƙa'idar rubutun, ina fata an gane. Sannan kuma sai ka ce sahihancewa, ka tabbatar da abin nan fa in ya hita mala'iku na tare da kai, mala'iku na tare da kai sanda ka saki abu a waya. Wannan hannayen namu da muke sarrafa waya, na sani, al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna, ba ku iya min da ayar ba, wa tukallimuna aidihim, hannaye ranar alkiyama, hannayen nan da muke sarrafa waya da su ciki. Don haka kun ga wannan ya zo ta yaya za a yi ƙa'idar rubutu, tantancewa da tabbatar da sahihanci. Allah ya muna jagora. Abakar Hassan suna kan wannan aiki, duk mai bin social media yana gani irin ƙoƙarin da suke. To ina fata insha Allahu daga abin da zai gabatar muna, mu da ke nan da kuma wanda ke biye da mu da inda saƙon zai kai, abin da ake fata a samu gyara da ci gaba a huska addini, wato a gudu tare a tsira tare, insha Allah za a fa'idantu. Ina mai amfani da wannan dama in gabatar da shi Abakar Hassan, wanda insha Allah abin da za mu saurara ga wannan kasida tashi da zai gabatar muna insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, shugabanni wanda suka halarta a wannan wurin, kuma iyayenmu, kama da shi kansa shugaban malamai na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto, da kuma sauran mataimakansa, da kuma sauran maluma da suka halarta a nan, da shugaban zama na wannan takarda. Okay.
Shugaban zama na wannan takarda kuma babana Alhaji Sheikh Husaini Adamu Zuru, da kuma mai talikin wannan takarda Dr. Abdullahi Yunusa, tsohon jami'in tsaro, ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a ginuwar wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka. Haka kuma ba za mu manta ba da shugabannin wannan kwamiti mai albarka, kama da kansa shi mai girma daraktan wannan kwamiti da sauran mataimakansa da sauran ainihin wato escorts ɗinsa waɗanda suka yi ruwa suka yi tsayi suka yi ta kai da kawo domin ganin an shirya wannan ainihin wato seminar. Wannan taro na ƙara ma juna sani, muna addu'a Allah ya sanya masa albarka. Kamar yadda muka ga takarda ta wannan ainihin wato seminar ɗin a hannuwanmu dangane da wannan takarda fifa da za mu gabatar insha Allahu ta'ala, mai magana akan state seminar mai taken ƙa'idojin rubutu da tabbatar da sahihancin bayanai a social media, abinda aka fi sani da editing and writing, domin faɗakarwa ga wakilan kwamitin yanar gizo na ƙungiyar JIBWIS reshen jihar Sokoto a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a dainan cikin birnin Sokoto, wanda ni Abubakar Hassan ko Abubakar Hussaini, kamar yadda babana ya ambata haka ne, zan gabatar insha Allahu ta'ala a yau 12 ga watan Muharram, wanda ya daidai da 27 ga watan 6 a wannan shekara ta 2026 miladiya. Gabatarwa a cikin wannan takarda tana fara da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, Allah maɗaukakin sarki, wanda ya ba mu iko da lafiya kuma ya kaddara muna haɗuwa a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma a nan cikin birnin Sokoto, domin gabatar da wannan muhimmin aiki mai albarka a ƙarƙashin wannan ƙungiya, a ƙarƙashin wannan kwamiti na yanar gizo, wato social media, kuma a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto. A cikin wannan zamani, yanar gizo wato intanet ya zama babban hanyar sadarwa da kuma wallafa bayanai ga jama'a. Saboda haka manufar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS Nigeria ita ce yaɗa ilimin addini da kuma tsangayar da al'umma ke buƙata domin ɗaukaka rayuwa ta addini da ta zamantakewa. Saboda haka waɗannan nasosi sun yi aiki sosai a wajen faɗakarwa da ilmantarwa, kuma yana da muhimmanci ga wakilan kwamitin yanar gizo su fahimci yadda ake rubutun bayanai, yadda ake rubutun bayani a cikin ingantaccen tsari. Ilmin rubutun bayani, kamar yadda muka ambata yanzu, mun ji cewa wannan kafa ta yanar gizo tana daga cikin hanyoyin da ake amfani da su wajen isar da saƙo kai tsaye. To saboda haka yana da kyau in za ka isar da saƙo ɗin nan, ka san yadda za ka isar da wannan saƙo ɗin. Domin mi? Domin saƙon nan da za ka isarwa zai iya kai inda baka tsammani ya kai ba. To ya kamata ka san ilimin rubutun bayani da gyare-gyare, wato editing. Ma'anar rubutu ita ce, a cikin harshen Hausa, rubutu yana nufin wani bayani da aka tsara ko aka fassara ta hanyar alamomi don isar da saƙo ko isar da wani ilimi. Saƙo kamar na wata mu'amala ko saƙo na neman ainihin wato zamantakewa ko abin da ya kama da haka nan, ko kuma ilimi. In aka ce ilimi, abin da yake rubuce, abin da yake nafsi. To duka wannan, ko bayyana ko wasu bayanai, duka wannan ana amfani da rubutu domin isar da shi. Ko kuma ya kasance, yana yiwuwa ya kasance takarda ko littafi ko mujalla ko duk wani abu da ke ɗauke da kalmomi da aka rubuta. Mun riga mun sani cewa da zarar aka yi rubutu, to shikenan ya zama wani bayani, in dai rubutun na ya ansa suna ne rubutu. Amfanin rubutu Rubutu na taimakawa wajen adana ilimi, sadarwa da kuma yaɗa labarai a cikin al'umma, a cikin al'ummomi. Muhimmancin rubutun bayani a yanar gizo. Kada mu manta, yanzu za mu fara magana akan yanar gizo. Rubutun bayani na yanar gizo na ƙungiya kamar JIBWIS, wato kamar irin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mun san ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa kusan komi nata daban ne, saboda ba za ta yi abu ba kara zube. Ana yi ne bisa ga ainihin wato kiyayewa da tantancewa. Saboda haka na da matuƙar muhimmanci wajen isar da saƙonni ga 'ya'yan ƙungiya da sauran jama'a. Yana bayar da damar bayyana manufofi da tsare-tsare da ayyukan ƙungiya kai tsaye ga mabiya da wasu masu bibiyar shafin ƙungiya. Saboda haka in ka yi rubutu a shafin ƙungiya, kar ka ɗauka ɗan Izala ɗai ya shafa ko 'yan Izala ɗai za su duba. A'a, 'yan Izala za su gani, kuma wasu masu bibiyar shafin ƙungiyar za su gani. Na farko, ya kamata a kula da tsarin rubutu. Rubutu mai kyau yana da gabatarwa, yana da jiki, wato gangan jiki, kuma yana da kammalawa. Gabatarwa na nufin bayyana abin da za ka tattauna. Jiki kuma na rubutun da za ka yi, gangan jikinsa yana ƙunshi da bayanai masu muhimmanci, wato gundarin saƙon da za ka isar shine gangan jikin saƙon da za ka yi a rubutun da za ka yi. Kuma haka yayin da kammalawa ke taƙaita abin da aka rubuta. Insha Allah ta'ala, wannan in ka kiyaye waɗannan abubuwa guda uku, gangar jiki da kuma ainihin wato gabatarwa da kuma kammalawa, to rubutunka zai yi kyau. Na biyu, akwai amfani da nahawu da ƙa'idojin harshe. Dole ne marubuci ya rubuta kalmomi daidai, ya yi amfani da alamomin rubutu kamar aya, waƙafi, tambaya, alamar tambaya kenan, da sauransu a wurare da suka dace. Shi ma waɗannan sai ka duba inda ya kamata ka sa kwama ka sa, inda ya kamata ka sa waƙafi ka sa, inda ya kamata ka sa alamar tambaya ka sa. In mun ci gaba da bayani, insha Allah za a ji wannan tafsilan. Haka kuma ya kamata marubuci ya kasance mai ma'ana da tsari, rubutunsa ya kasance mai ma'ana da tsari. Kada a haɗa tunani ba tare da tsari ba, domin duk abin da za ka yi kasance yana ba da ma'ana, ya yi tsari, domin hakan na iya sa mai karatu ya rikice. Haka kuma zaɓin kalmomi masu dacewa yana taimakawa wajen isar da saƙo cikin sauƙi. Shi ma wannan, in kana rubutu ka yi amfani da kalmomin da suka dace. Ko Hausa ce, in kana magana da Hausa ta Sakkwato, to ka yi amfani da kalmomin da suka dace da Hausa Sakkwato. Haka kila ka tafi Kano ko ka tafi Abuja, ka yi amfani da kalmomin da suka yi musu sauƙi wajen fahimta. In ka yi amfani da gundarin Sakkwatanci, to za ka ɗan rikitar da su. Ina fatan mun fahimta. To haka ne ake buƙata dai rubutu ya kasance. Wani muhimmin ƙa'ida ita ce gujewa kuskuren rubutu. Marubuci ya kamata ya sake karanta aikinsa, ya sake karanta rubutun da ya yi domin gyara kurakurai kafin ya gabatar da shi. Da yawa daga cikinmu mukan yi posting, za mu yi posting, da mun yi rubutu tura ɗaya muka yi. A'a, mu dawo mu bibice shi. Kusan ko yau ɗin nan mun ga fa'idar sake bibitar rubutu ƙwarai da gaske. Mun ga fa'ida babba ta sake bibitar rubutu. Saboda haka sake bibitar rubutu kusan wajibi ne. In ka yi rubutu, ka dawo ka bibita, ka sake bibita aƙalla sau biyu ko abin da ya kama da haka nan. A ƙarshe, bin ƙa'idojin rubutu yana taimakawa mutum ya zama ƙwararren marubuci, kuma yana sa saƙonsa ya isa ga masu karatu cikin fahimta da kyau. Rubutu mai inganci yana nuna ilmi, tunani da kuma ƙwarewar marubuci. In ka rubutu mai kyau, shi zai nuna ƙwarewarka, ba sai an gane ka ba, ba ma sai an san ko kai waye ba. Rubutun da kai zai nuna ƙwarewarka. Ka rubuta da kyau, shine in ka yi jarabawa, malami wani ma kila a university ba sai ya ga ga dakta nan, kila ba sai ya ga admission number ɗinka ba, da ya jawo booklet maki ɗaya zai yi. To nan ga rubutun zai gane kai ko waye, kai ne ƙwararre ko kai ne, to nan ne zai gano. Allah ya sa mu dace. Ƙa'idojin da ya kamata a kiyaye don rubutun Hausa da ko rubutu da nahawu. Don ka tabbatar da ingancin rubutu, Ingancin rubutunka tare da girmama harshen Hausa, ka kiyaye waɗannan abubuwa. Kar a rubuta duk labari da babban harafi. Kamar ka rubuta labari, kana son ka ba da labari, an yi wannan seminar, kuma ga malamai, ga shugabanni sun zo, shugaban malamai ya ba da, ya yi nasiha, to sai ka rubuta wannan labari gaba ɗaya da manyan haruffa, bai dace ba. Ina fatan mun fahimta. Yi amfani da alamar tambaya da alamar waƙafi a inda ya dace. Duka wasu alamomi, misali ne aka ba da nan, ba wai waɗanga alamomin ne ba, duk alamomin rubutu da za ka yi amfani da su, ka yi amfani da su a inda ya dace ka yi amfani da su. Allah ya sa mu dace. Lokacin da ake amfani da kalmomin Ingilishi, ka saka su a cikin baka biyu, wato bracket, ko a rubuta daidai. Idan kalmar da ke rubutuwa daidai ta, a rubuta. Kamar yanzu wadda aka iya abbreviation, muka ce TV, ko wadda aka iya shiga kai tsaye a sata cikin bracket a ce radio, ko kuma WhatsApp. Kana magana ka ce ai an turo sako a WhatsApp, to ka rubuta WhatsApp din, kana iya rubuta shi amma ka sa shi cikin bracket, ko kuma ka rubuta Instagram. Misali ne muka ba da, muna magana akan social media, shi yasa muka yi magana da waɗanga tools ɗin na media. Mai rubutun bayani zai kula da abubuwa kamar haka: girman fahimta. Saƙo ya kamata ya kasance a rubuce cikin harshe da jama'a za su gane ba tare da wahala ba. In dai kana son ka rubuta saƙo, to ka yi kula da wannan, ka fahimci saƙon da kyau, kuma ka isar da saƙon da kyau. Kar ka hidda saƙon yadda za ka yi. Shi yasa ko a makaranta ake cewa ya muna apply question, ya muna tambayar da ta yi muna wuyar ganewa. Saboda haka to kai ba ƙure mutane ka to yi ba, abin da ka to bayani ka zo ba mutane, to ka ba su bayani ta hanyar da za su yi saurin gane abin da kake son ka bayyana. Tsari: ana buƙatar tsara rubutu cikin tsari da ya cika daidai da tsarin labari, gabatarwa, jiki da kuma ƙarshen labari, wanda mun yi bayani ne a baya. Tsafta: kada a yi amfani da kalmomi masu wahalar fahimta ko kuma kurakurai na rubutu. Duka wannan mun yi bayani a kai ne, amma yanzu ya zo rarrabe da cewa in muka riƙe waɗanga abubuwa ga sunan ɗaya, biyu, uku, huɗu, to insha Allahu a rubutunmu. Gargaɗi da ladabi: Duk bayanin ya kamata ya kasance cikin ladabi da ƙawance wanda baya tada maganganu masu ɗauke da rashin dacewa. Duk bayanin da za ka yi, ka yi amfani da kalmomi da suka dace. Duka muna gani wani lokaci ko a wurin gabatar da bayanai, wani zai gabatar da bayani ya yi wata kalma guda ta kawo rikici. Wannan kalmar guda da ya sa ta rikita duk bayanin da ya yi, kuma ta hargitsa wuri. Saboda mi? Saboda kalmar ta yi nauyi, ko ta zama suka, ko ta zama tsokana, ko ta zama wani abu da ke iya tada hargitsi. Editing na rubutu, wato gyare-gyaren rubutu. Duba kurakurai, a tabbatar da an gyara duk kurakuran nahawu ko na rubutun kalmomi. Duka wannan mun yi bayani a kai ne. Shi ma wannan in ka zo magana a gyaran rubutu, to wannan abubuwan za ka mai da hankali, ka mai da hankalinka nahawun Hausa, yadda aka sarrafa harshe. Yana da kyau ka yi amfani da kyakkyawan nahawun Hausa wajen sarrafa harshe, wajen gudanar da bayani. Kalmar da ta dace a sa ta a matsayin tahowa, a sa ta a matsayin tahowa. Wadda ta kamata a sa ta a matsayin ana nan ana taya, bi ma'ana yanzu ana ana aiki, ka sa ta a matsayin ana nan ana aiki. Wadda ta kamata ka sa ta a matsayin an gama aiki, ka sa ta a matsayin an gama aiki. Duka wannan shine nahawun da ake magana. Inganta jimla: ana buƙatar marubuci ya yi amfani da wasu kalmomi ko sauya wasu domin samun ƙarin fahimta. Duk wata kalma da ya kamata ka yi sarfunta, bi ma'ana ka juyar da ita domin ta ba da ma'ana, a samu kyakkyawar fahimta, to ka yi haka nan, saboda magana ce kake yi da duniya baki ɗaya, musamman ana magana akan social media, kuma irin na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ƙarin bayani, wato ƙara bayani: ana iya ƙara wasu bayanai masu muhimmanci da ba za su canza manufar saƙo ba idan akwai buƙatar hakan. Idan dai kaga ya kamata ka ƙara wani kalmomi, irin misali ana bayani ka ce kamar haka, kaga ba ta ciki, kila wanda ya magana bai ce kamar haka ba, amma kai Kaga ya kamata ka sata domin ya zama gaba wajen ƙarin fahimtar da mai ainihin watan saurari. Fasahohi da nasihohi ga wakilan yanar gizo na JIBWIS. Kasance mai tabbas a koyaushe, ka yi bibiya rubutun ka aƙalla sau biyu kafin ka tura rubutu domin tabbatar da inganci. Ka guji yaɗa jita-jita. Yanzu mai gabatarwa a shugaban wannan zama ya ambata muna wannan, shi ma yana daga cikin ƙa'ida. Kada ka yarda ka fitar da bayanan da ba su da tabbaci ko ba su da asali, wato waɗanda ba su da madogara. Yi amfani da harshe, lafazi mai kamala, yi amfani da lafazi, yin amfani da yanayin na ladabi da kirki, da kuma amfani da kalmomi masu mutunci, wato kalmomi masu nuna mutunci ga mutane. Kada ka yi amfani da kalmomi masu nuna kamar cin zarafi ko kuma rashin mutuntawa ga mutane. Ina jin yanzu da ainihin wato shugaban malamai yana gabatar da nasiha a matsayin bako mai nasifa, ya ambata mana irin waɗannan. Har ma akwai masu maganganu wanda suna jinginawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake duka waɗannan kurakurai ne. Yana da kyau ka jinginta kalmomi masu kyau na ladabi da mutuntawa da girmamawa ga ainihin al'umma, ballantana ma ga shi kan sahiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A matsayinka, na'am, a matsayinka na mai Na'am, a matsayinka na mai aiki da kafar sada zumunta ta zamani, social media, musamman idan kana aiki da harshen Hausa ko kana hulɗa da masu magana da Hausa, kana buƙatar ka san sabbin hanyoyi da ake amfani da su domin posting da editing da kyau tare da bin ƙa'idojin rubutu.
Da point.
Duka wannan mun ɗan yi bayani akai ne shagube. Sannan muka ce abu na farko, yadda ake yin posting a social media, Instagram, wato Instagram ko kuma Facebook, Twitter, TikTok, WhatsApp, ko kuma status, ko kuma abin nan reel ko shortcut da sauransu. To, na biyu, yadda ake yin editing na rubutu, hotuna da kuma na bidiyo. Ƙa'idoji da ya kamata a kiyaye, musamman kalmomin rubutu da na hau. Waɗannan abubuwa muka ce, to, na farko, abubuwan da ake so mai tura bayanai a social media ya kula da su, wato best practice, abubuwan da za su inganta aikinka. Fahimtar masu bibiyar shafinka, wato audience ɗinka, yana da kyau sosai. Yana da kyau ka san masu bibiyarka a waɗannan kafafen, ka san shin su waɗannan irin mutane, waɗanne irin mutane ne: matasa ne, manya ko mata, maza, ɗalibai, 'yan kasuwa, masu sun labarai ko a taƙaice suke sun labarai, ko tsoffi ne, ko ma'aikata ne, da dai sauransu, masu sun al'adu ne. Duka dai ya kamata ka san su. Ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10 na dare, ya dawo daga wani aiki, ya ɗan ci abinci, ya ɗan kishin gida a ƙofar gida, sai ya ɗan ɗauko ya duba, ya ɗan sarara, ya ɗan kalla, ya gani me ake ciki. Duka dai ana samun mahi yawa. Misalin nau'ukan abubuwan da aka buƙata a kiyaye a lokacin yin posting, content types, wato creation, ga su kamar haka. Ga jadawali nan. Muka ce hotuna masu kyau ana buƙatar su, a ƙirƙirarrun abubuwa da suka dace. Instagram mahi yawa sun fi kyawu. In ka sa su a Instagram, ka sa hoto, za a ga mahi yawa mutane sun fi damuwa da su ga hoto a Instagram, ya fi kyau. Haka kuma Facebook, shi ma Facebook za a ga wani ya status na Facebook, za a ga ko kuma ya ɗauko hoton shi aza ce "Barka da Juma'a". To, irin wannan a kila zai ɗan yi attracting a gano waye. To, haka dai kowane kuma mahi yawa gashi nan irin mita, wato frequency, lokacin da ya kamata ka riƙa yin irin wannan posting. Ba wai a jima a jima ka ɗauko ka aza ba, ka aza yanzu ƙarfe 2, ka aza ƙarfe 3, ka aza ƙarfe 4. A'a, ka ɗan ba da lokaci aƙalla, kila ma in sun samu ne za ka yi status ƙarfe a kila cikin mako kada ka wuce so huɗu. Za mu ɗan yi wasu abubuwa a kusan roughly bidiyo gajere. Haka kuma gashi nan tsarin yadda ya kamata a yi shi, kila akalla so biyar ko so bakwai a mako. Haka kuma rubutun hoto shi ta sai lokuta masu kyau da mafi dacewa na posting, shine schedule wanda muka karanta. Shi ma dai gashi nan za a iya duba a abun nan.
Ƙara gurgur.
Yawa, to.
Sai kammala tura saƙo da tambaya. Wani abu ne wanda yake ɗan jawo ra'ayin mutane wani lokaci. In ka ɗan tura saƙo ka ce, "Me ra'ayinku a wannan?" To za ka ga wasu sun yi ƙoƙari sun ba da ra'ayi, wanda yake gashi yanzu ma a kusan za ga matasa da yawa suna yi. Wasu su yi da shugabanninsu, wasu yi da uwayen gidansu, wasu su yi akan shugabanninsu ma, har na siyasa ana yi. Amma na ga suna cewa a yi zaɓe na online, a ce da wane da wane mai neman kujera kaza da wane mai neman kujera kaza, mu gani wa zai samu ƙuri'a mai yawa. An san da wannan ƙuri'a ba wani tasiri gare ta ba na cin zaɓe ne, ko da ya ci can ba shi a ci ba, amma dai akan yi domin a ƙarfafa ko kuma a ya zama dai an yi amfani da shi shafin na sada zumunta. Haka kuma ko kuma liking ko kuma abin da ya shahi tagging da dai sauransu, duk yana da kula da gyaran hoto ko mai motsi. Hoto ko hoto mai motsi shi ma yana daga cikin abin da ke ƙarfafawa ƙwarai da gaske ya zama cewa wato saƙo ya tafi. Akwai application da ake iya amfani da su wanda ga sunan mu ambata, wanda suna daga cikin wanda suke taimakawa a gyara haske, a gyara brightness da dai sauransu, inda za ka ga hoto ya ɗan yi ma'ana. Video editing shi ma wannan akwai sashin da za ka iya gyaran bidiyo ya zama ya ɗan yi haske, domin ya zama cewa ya isar da saƙon da ake isar yadda ya kamata, ko a rage masa tsawo, ko a cire wani abu da bai kamata a gani ba, duka ana iya yi. Bari mu tafi roughly, mu tafi zuwa ga ainihin watan kammalawa. A kammalawa, bin ƙa'idodin rubutu yana taimakawa mutum wajen bayyana tunaninsa. Kamar yadda muka ce can baya, kammalawa tana daga cikin abin da zai iya summary na abin da anka gabatar. To kamar summary ne za mu yi na abin da muka gabatar a cikin tsari da kyau. Rubutu mai inganci yana nuna ilimin ƙwarewa da kuma mutunci na marubuci. Wato in ka ga mutum yana rubutu yana da kyau, yana amfani da waɗancan ƙa'idodi, bai amfani da kalmomin cin zarafi ba, bai amfani da kalmomin ɓatanci ba ko suka, ko yana nuna mutuncinsa shi kansa. Allah ya samu dace. Rubutun bayani da editing sun zama muhimman abubuwa wajen ci gaban yanar gizo na JIBWIS. Wakilan kwamitin na buƙatar ilmantarwa a kansu don tabbatar da sahihanci da inganci na duk bayanai da suke isarwa zuwa ga al'umma musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba ko marasa addini gaba ɗaya. Wannan zai taimaka wajen ƙara har wanda mu ambata ba a cikin wannan fefa ɗin. Da fatar abin da muka ambata a cikin wannan zama, Allah ya sa masa albarka. Ni mai magana Abubakar Hassan Bodinga, sakataren kwamitin social media reshen jihar Sokoto, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Malam Abubakar Hassan Bodinga kenan ya gabatar muna da wannan kasida, ƙa'idodin rubutu, tabbatar da sahihancin bayanai a social media da kuma yin editing kafin a yi posting. Allah ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
A wannan abubuwa kun ga in muka kiyaye su, wani bi akan yanka ta tashi. Misali, abin da ya faru Mararrabar Jos, ke an kama mata mai sata yara har an kashe ta. Wani yana gaugawa kawai ya saki wannan. Sai ga labari cewa wannan mata fa ji ta yi ana wa'azi ko walima. Shine ta zo anguwa tana tambaya ina ake. Wannan kawai sai aka ce ga wata bakuwa mai sata yara. Tunda wannan bala'in mun san akwai shi. To kaga kai baka tsaya ka tantance ba, kawai ƙoƙarin kake ma ka yaɗa yadda aka ci mutuncinta, yadda aka kashe ta, aka ƙone ta. Sai bayani ya zo ma a bayani da ban tausayi, ga mijinta, ga makarantarta, ga ɗiyanta. Aikin soja, Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin, akramakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. Da yadda za a tace, da yadda za a gyara, da yadda al'amuran za su tafi don al'umma su gani kuma su amfana. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ko muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ta ba da damar shirya irin waɗannan tarurruka, suna da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.
Ni kawai inda zan ɗan fi mai da hankali na ba maganar yadda bidiyo ke tsaruwa ba, da yadda ake editing, da yadda ake ƙara brightness, da yadda ake, a'a, ba shine zan fi mai da hankali ba. Ni zan fi mai da hankali ne a wajen ƙa'idojin rubutu. Ƙa'idojin rubutu na Hausa. In ka yi rubutu, to ya kamata wanda duk zai karanta, fahimtar da ke cikin zuciyarka ya kamata ce ita ce fahimtar da ke tare da shi. Amma da zaran ka saba abin, sai ka ga da wuya wani ya fahimci inda ka dosa. Kila sai ya maimaita, ya ƙara maimaita, ya ƙara, sannan ya gane inda aka nufa. To kuma ba shine aka sani ga ka'idar magana ba. Da zarar an yi ta sau ɗaya kawai ta isa, an wuce, maimakon a ce sai an yi ta maimaitawa sannan. Allah ya sa mu dace. Mu yi ƙoƙari mu sani cewa shi rubutun Hausa, menene ma rubutu? Rubutu shine wasu hanyoyi ne da ake ana amfani da wasu baƙaƙe ko da wasu irin zane daban-daban domin su wakilci magana. In aka zana wani abu kaza, aka ɗan ƙyat aka zana, kana kallo, to ka san wannan abun yana wakiltar abu kaza ne. Don haka inda ba za a faɗa da baki ba, sai dai a yi a rubuce, to ana iya gane cewa ga abin da yake nufi. Ban sani ba ko za a iya gaya mun me ake nufi da wannan.
Da ba rubutun China ba.
A'a, ba rubutun China ba ne. Ina son masu kyamara sai su ɗan ɗauke shi don mu gani. Me anka rubuta nan? Eh, ba good morning ko? To na faɗa da baki na misali, ba rubutu ne ba, amma kai ka gane abin da nake nufi, haka ne? Good. Idan na ce haka fa? Shi kuma fa wannan? An fahimci abin da ake nufi? Ina ganin da shi da na saman duk kusa abu ɗaya ne ko? To amma ban san wannan ba, yana yiwa ya bambanta. Shi kuma wanga fa, ya yake? Ba ɗaya ba ne? Allah ya sa mu dace. Duk lokacin da mutum zai yi rubutu, to ya yi rubutun da da zarar an kalla za a iya karantawa. Amma bari in ɗauko wannan, wani yare ne, ban sani ba, ƙila ko za a iya gane abin da bawa kuma an haɗa inda ba a haɗawa a ƙa'idar rubutun Hausa. Bari in rubuta na ƙwarai ɗin, sai shi ma sai a gano. Wanda dai ya iya karatu.
Jibi zan je Kano a cikin jirgi.
Da Allah a ɗan ƙara maimaitawa.
Jibi zan je Kano a cikin jirgi.
To shi ne wannan abin da na rubuta a sama. An gane? Shi ne wannan abin da na rubuta a sama. Menene matsalar? Matsalar ita ce an haɗa abin da ba a haɗawa, kuma an raba abin da bai kamata a raba ba, sai abin ya koma gwaranci. An gane? Sai ya koma barkata. Don haka cikin rubutunmu da muke, musamman mu 'yan midiya, dole ne mu san ƙa'idojin haɗa rubutu da kuma ƙa'idojin rabawa. Idan ba mu yi haka ba, to sai mun je mun a cikin jirgi. Bari in ba shugaba ya ɗan duba. Akramakallahu, Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai waɗansu 'yan abubuwa da nake son don Allah mu ƙara kulawa da su. An gane? Akwai kalmomi da na ce ba a haɗawa, akwai kuma waɗanda wane, ya ɗin nan daban ake rubuta shi, ba a taɓa haɗa shi da komai. Sannan sai ka faɗa ka sa aikatau ɗin gefe, sai ka ce Aisha ta fi Halima kyawu. Ta fi, an gane? Ta ɗin nan wakilin suna ne, duk da wasu malamai sun kira shi da mafayyaciya. Yanzu ba darasin aji muke yi ba, amma wannan ta ɗin da kuma fi ɗin nan raba su ake yi. Wannan ya nuna ita ɗin nan ta ɗara, ta fi. Amma da zaran ka haɗe su, to sai ya koma ko dai tafi ko kuma tafi na taɓa hannu. An gane maganar? Saboda haka ba a haɗe irin waɗannan, raba su ake yi. Ko ta yi, Aisha ta yi abinci, ta daban, yi abinci. Amma in ka haɗe su sai ya koma tayi, tayi, ka taya wani abu, Aisha ta yi tayi. Ba a haɗe su, raba su ake yi su ma. Akwai kuma za a, da yawa ina ganin irin waɗannan misalan ana samun kuskure. In ka rubuta za, Sai a ƙara A a kusa, sai a ɗanyi ɗan apostrophe. Ku kalle shi, a ɗaga da Allah da masu. An ga za a, an ga za a ɗin nan, an ga za a ɗin nan ko? Kuma da yawa muna rubuta shi haka. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? To kuskure ne wallahi. A ka'idar rubutun Hausa ba a ɗan yin wannan ɗan wakafin nan na sama, ba a yin shi a jiki. Kawai ana rubutawa ne haka. Za daban, a daban. A kalle shi, za a. Saboda haka da zata, zaya, zamu, zasu, zani, to za daban, ta daban, za daban, ka daban, za daban, su daban. Don Allah mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan abu. Za su, an gane, malamai za su, za su, ba a taɓa haɗe su, raba su ake yi, za daban, su daban, zaya, zani, zamu, zaku, zata, za a, duk raba su ake yi, ba a haɗe su. Allah ya samu dace.
Amin.
Sannan akwai wani abu kuma da nake son shi ma mu kiyaye, wato shine kalmar shine, shi daban, ne daban, ba a haɗa su. Wannan kalmar ne ɗin nan dirka ake ce mata, ba a taɓa haɗa ta da kowace kalma, cin gashin kanta take yi. Shi ne, ita ce, shi ne, mu ne, su ne, ku ne, shi ne, ni ne. Shi daban, ne daban, ku daban, ne daban, su daban, ne daban. A ka'idar rubutu ba a haɗa su. Muna tare da Allah? Sannan ita ce, dama akwai ne, ne yana wakiltar namiji tilo, sannan ce tana wakiltar ta mace tilo, sannan ne yana wakiltar jam'i. An gane? Su ne, su ɗin nan jam'i ne, sai dirkar ta koma ne, amma ita mace ce, to da aka ce ake sawa. To in ka rubuta ita ce a haɗe da ita da ce duk aka haɗe su wuri guda, to a karatu wani zai karanta itace. To ba itace ba ne, ana nufin wata ita ce ta yi kaza, ba itace kaza ba. An gane? Don haka ita daban, ce daban, ita ce. Allah ya samu dace. Oh, Allah ba nan a gurguje ne kawai nake, don suna da matuƙar muhimmanci wajen rubutu, da yawa ana ganin su. Sannan sai sayarwa da kuma sayarwa. Audu ya sayar ma Isa keke. Audu ya sayar wa Isa keke. An ga wannan? Sayar daban, wa ɗin nan ita kaɗai tana cin gashin kanta. An gane abu? Amma idan aka ce keke yake sayarwa, an fahimci maganar? Wannan sayarwar gaba ɗaya a dunkule kalma ɗaya ce. Keke yake sayarwa, abinci take sayarwa, an gane ko? Wasiƙa yake rubutawa, duk kalma ɗaya ce, rubutawa. Amma Ibrahim ya rubuta wa